Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 44. Ta ƙarasa magana da matsanancin kuka. Momi, me ya faru da kike neman gafararta? Nura ta yani tambayar ta domin tun cikin kwanakin nan take ta min wannan zancen. Na rasa gane ina maganar ta ta dosa. Cewar Dadi cikin fuskar damuwa. Zan gaya muku, amma dan Allah kar ku guje ni, ku ji tausayi na, sannan ku taya ni neman gafarar Allah ko zan samu sassauci daga halin da nake ciki. Duk jikin su Dadi yayi sanyi, suka gyara zaman su tare da zubawa Momi ido da sauraron abin da za ta faɗa. Cikin kuka Momi ta fara ba su labarin abin da ta aikata wa Abban Imran tun daga farkon dawowar su Kaduna shi da Inna Rabi. Ta shiga hasadarsa da neman hanyar raba shi da ɗan uwansa, har zuwa asirin da ta yi masa wanda ya sanadin ɓacewarsa har zuwa yanzu da ba a samu labarinsa ba. Dadi da Nura a zaburai suka miƙe tsaye cike da tsoron Momi da abin da ta faɗa. Zufa ne ya gama wanke fuskokinsu, musamman Dadi da ya ji wani abu ya tokare masa ƙirjinsa, numfashinsa na fita sama-sama. Ya dafe gefen zuciyarsa yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan take yanke jiki ya faɗi a some. Nura a firgice jawo gurar ruwan suwan da ke gefen katifar Momi ya kwara wa Dadi. Duk da haka bai sa ya farka daga sumar da ya yi ba, sai Nura ya durƙusa akan gwiwarsa ya shiga jijjiga shi, yana ambatan sunanta da ƙarfi. A hankali Dadi ya sauke wani goron numfashi tare da buɗe ido a hankali har ya buɗe su duka. Sai ya shiga salati da faɗar sunayen Allah. Nura ya tallabo shi yana yi masa sannu. "Nura, kai ni ɗakina, ba na son sake yin minti ɗaya a ɗakin nan." Dadi ya ce a galabaice yana nishi kamar wanda ya yi gudu. Nura ya miƙe ya kama shi ya nufi fat ɗinsa da shi, duk da shi ma yana ɗingishi saboda ciwon da ke cikin tafin ƙafarsa. Kan gadonsa ya aje shi, ya cire masa babbar rigarsa na sama ya bar masa ya ciki. "Dadi, ko na kira likita ne ya duba ku?" "Bar shi kawai, in na samu barci zan dawo daidai." "A'a Dadi, bari na kira shi." Sai ya ɗauki wayar sai ya kira Dr. Muhammad ya shaida masa da ya zo ya duba Dadi a gida. Minti 20 ya ƙaraso da Dr. Muhammad gidan ya shiga duba Dadi. Gwajin farko jininsa ya hau sosai har 200. Nan take dakto ya yi masa allurar bacci, a cikin minti 5 bacci ya ɗauke Dadi. "A sani na Alhaji bai da hawan jini, amma ya aka yi jininsa ta hau haka ba a sani ba?" Cewar likita yana duban Nura. "Wallahi likita, wata 'yar matsala ce ta taso, shine ya haddasa masa suma saboda firgici." "Ayya, Allah ya kyauta gaba. Na yi masa allurar bacci wanda insha Allah in ya farka jininsa zai sauka. Ga wannan maganin ciwon kai ne, in ya farka sai ya sha bayan ya ci abinci." "To likita, ba za ka ba shi maganin hawan jinin ba? Wannan shine karo na farko da jininsa ya hau, kuma ba ya da history na hawan jini. Don haka a likitance ba za a ba shi maganin hawan jini ba a gwajin farko. Kawai dai ana buƙatar mara lafiya ya samu barci mai kyau sosai. Sai a ba shi maganin pain relief na ciwon kai da kuma na barci. Sai kuma shawarwari akan mutum ya rage tunani, stress, ya kuma rage cin abinci mai gishiri. Sannan duk bayan wani lokaci ya riƙa zuwa ana gwada shi don kar jinin ya zo ya hau da ba tare da an sani ba. In ya farka ka ce masa ya kira ni, zan yi masa wannan bayanin da kaina, kuma insha Allah zuwa gobe zan dawo na duba shi. Allah ya bashi lafiya." "Amin, mun gode likita, Allah ya ƙara ilimi. Batun kuɗin shi zai sallame ka in ka dawo zuwa gobe, dan ni ba kuɗi a gurina." "Ba damuwa, sai an jima." Sai ya ɗauki jakarsa da ya gama haɗe kayan aikinsa a ciki ya wuce. Nura ya biyo bayansa ya jawo Dadi ƙofa ya koma ɗakin Momi. Ya sami tana ta sauke ajiyar zuciya saboda tsananin kukan da ta yi. Gaba ɗaya hawayen ya kafe baya fita sai kukan zuci da take yi, wanda ya sanya zuciyarsa zafi. Ya takure da damuwa. "Momi, kina nufin abin da kika faɗa gaske ne kin aikata shi?" Kallonsa sai ta kawar da kanta gefe. "Ya jikin dadinka? Fatan ba wata matsala." "Ya samu barci, likita ya masa allura, wai jininsa ne ya hau. Allah ya bashi lafiya. Na gode wa Allah da abin ya tsaya a haka, don na san dama duk lokacin da Alhaji ya ji haka zai shiga ruɗani da tashin hankali. Amma faɗar ya zama dole, domin ta haka ne ni ma zan samu salama da sassauci daga halin da nake ciki." Sai yanzu Nura ya samu nasarar fidda hawaye mai zafi da raɗaɗi. Wannan na gaza gane na tausayin Abba Imran ne ko kuma na damuwar abin da momin su ta yi. Miƙewa yana share hawaye, bai ce mata uffan ba, ya sa kai ya fita yana jan ƙafa. A babban falon ya yada zango ya zauna bisa kushin ya ɗaga kai sama yana zancen zuci, hawaye na kwaranya daga idonsa. Hakika aka ce nono guba ce. Momi, kin bani na sha, na yi gadon hasada da mugunta a haɗe da ƙeta. Lallai hasada daga jinin momi na gado. Wayyo Allah na, ashe sa'ar uwa ce ban yi ba wacce ta gina tarbiyya ta bisa kuskure da cin amana. Anya abin da na aikata Imran na yi daidai kuwa? Yayi maganar kamar mai cike da tsantsar nadama. Kwarai kana kan daidai, domin tun kana ƙarami yake zarge ka akan wasu abubuwan. Kai ne ka cancanta a matsayin da yake. Wani ɓangare na zuciyarsa ta bashi gurɓatacciyar amsa. Sai ya ajiyar zuciya da amincewa da hakan tare da guntun murmushi. Lallai sai na karasa abin da na fara. Ai bai mutu ba, don haka zan bar shi a raye. Zan kuma sai da komai nashi.
Na bar garin, na je wani guri na gina sabon rayuwa. Duk abin da na ci na Imran na ci halas, domin zan iya cin gadon sa ai. To ai ma ni ne ya kamata na yi kuɗi ba shi ba. Ta yaya zan bari ya zarce ni a matsayi? Abin da Momi ta yi wannan kanta ta yi wa, bai shafe ni ba. Mugunta ce kawai, amma ni nawa ma ban ga hasada a ciki ba. Ya ce yana mai gaskata maganarsa. Cikin azama ya miƙe don fara shirinsa. Ko sallama bai yi wa Momi ba ya fice a gidan cike da ƙudurin sai da motar Fadila da tashi motar, sai ya bar ɗayar yana hawa. Gidan da yake ciki ma sai ya sa shi a kasuwa, sannan da nufin washe gari zai je kamfanin ya haɗe kuɗaɗen wajensu da na gidajen mai. Burin sai ya haɗe kan kuɗi masu tsoka ya je wani garin ya kafa sabuwar rayuwa, tunda dama boka ya ce masa zai yi arziki sosai, in ma mulki yake so zai samu. Tunawa da ya ba takardun kadarorin sai duk zuciyarsa ya dakule. Aka ya isa gida da tunanin mafita. Kano. Jabir ya sauka a jirgi lafiya ƙalau. Direban gidansu ya zo ya ɗauke shi, yana zaune a backseat yana shakar iskar ƙasar mu Najeriya tare da tunawa da abar sonsa Fatima. Sai dai duk da haka soyayyar Azra yana makale a can ƙasar zuciyarsa, wanda ya adana tare da yi mata gurbi mai kyau. Da misin Algeria da mutanen ƙasar ya isa gida. Yana shiga falon su ƙanwarsa Munira, wacce ba za ta wuce tsarin Azra ba, ta rungume shi tana murna. Zama ya a tirisita, Munira na gefensa, Abba da maminsu suna gefe fuskokin su cike da fara'a. Sai da ya gaishe su tare da tambayar ya same su lafiya, kana ya miƙe nufi fat ɗinsa don ya watsa ruwa ya dawo ya ci abinci. Jabir ɗa ne a wurin Alhaji Mustapha Shanono, babban ɗan kasuwa ne da ya shahara ɓangaren sai da gwal. Asalinsu mutanen Kano ne kuma Fulanin Usul. Da Abba da maminsu mai suna Khadija auren haɗin zumunci aka yi musu. Su uku ne suka haifa, Anti Jidda ita ce babba wacce take auren babban ɗan kasuwa, yaran ta biyu, sai Jabir, sai kuma Munira auta. Sun taso cikin gata da kulawa, wanda duk dukiyar mahaifinsu bai hana su yin karatun addini da na zamani ba. Sun samu tarbiyya mai kyau a wurin iyayensu. Budurwarsa Fatima ya ce a wurin Alhaji Muktar, abokin Abba ne wanda abotarsu ya samo asali tun samartaka. Ita kaɗai suka haifa wacce take da shekara 24 a duniya. Ta kammala karatunta ɓangaren architecture, tana service a Gombe. Ummin ta Murjanatu bata samu haihuwa da wuri ba, sai bayan aurensu da shekara 8 ta samu cikin Fatima. Tun auren haihuwarta ta samu matsala aka cire mata mahaifa. Soyayyar Jabir da Fatima ta kulla a sanadin su iyayensu wanda suka haɗa su don ƙara ƙulla zumuncin su yayi ƙarfi. Sai aka yi sa'a suka amince suka soma soyayya mai tsafta da ƙaunar juna. An sanya ranar bikin su nan da watanni masu zuwa in Fatima ta kammala bautar ƙasa. Zaria. Su Baba Yaro sun samu Jazz da maganar Farida. Suka yanke shawarar zuwa dare za su ɗauke ta su kai ta gidan Jazz da ya gada wurin mahaifinsa. Bayan sallar magarib gari ya soma duhu, Farida ta miƙe tsaye tana sosa jiki da kanta da alama wani abin take sanyi. Cikinta ta kama tana yamutse fuska, nan take ta saki fitsari sai kashi a haɗe. Sai ta fashe da kuka ta soma tsalle alamar ba ta sanyi a jikinta. A haka ta riƙa gudu tana kuka har sai da ta gama kashin kafin ta yada zango a cikin wata makarantar firamare wanda yake ƙofar ta a buɗe, babu wasu security. Haka ta kutsa kai ciki, duk duhuwar da ke cikin makarantar bai sa ta ji tsoro ba. Gefe ta samu ta zauna a ƙasa dirshan tana goga ƙasa a jikinta alamar tana wanka. Sai da ta yi biji-biji da ƙasar a jikinta kana ta miƙe tana dariya. Can ƙasar zuciyarta kuma kuka take har siririn hawaye ya bayyana a kuncinta tana kuma dariya. Dirar mota ta ji a gabanta shine ya dakatar da dariyarta, ta shiga kallon motar da son ganin abin da ke ciki. Siyax ne suke fita daga motar. Tunda suke ta bibiyarta sai da suka tabbatar da an shiga sallar isha'i. Kafa ya ɗauke kana suka kutso kai cikin makarantar. Baba Yaro yana riƙe da burodi a hannunsa ya matso a hankali ya miƙa mata. Da sauri ta bincika ta yaga ledar ta soma ci a iya ƙarfinta, dan dama tana jin yunwa ne. Jazi ne ya fito da kwalbar Fanta wanda tun a hanya ya buɗe ya sanya maganin barci a ciki. Ya matsa gabanta ya bata ta amsa iya ƙarfinta tana zaro ido ta kafa kai ta kwankwale Fanta tas ta shanye. Kafin ta jefar da kwalbar a ƙasa ta saki gauron gyatsa tana yagar burodin. Jikinta ne ta ji ya mata ba ƙarfi sai ta samu guri ta zauna a ƙasa ta jefar da biredin ta soma gyangyaɗi. Cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta, ta yi luwu ta baya ta zube sai barci har da ajiyar zuciya. Dariya Siyak suka yi tare da tafawa sai suka soma matsowa don ɗaukar ta. Warin da suka ji yana fita a jikinta ya sa komawa da baya. Baba, anya wannan za ta ɗauko mana kuwa? Wari da hamami take sosai fa. Tab, ai kuwa haka za mu ɗauke ta don ba za su yi aikin banza ba. Kun ga muna zuwa gida mu cire mata kayan mu yi mata wanka, sai mu sanya mata kayan Ladi da ta bari a ɗakin. Ko ya kuka ce? Zancen ka yayi daidai, cewar Baba Yaro. Sai suka isa gare ta suna janye numfashi, a haka suka sanya ta a mota.
Kana suka wuce gidan Jazi cikin nasara ba tare da kowa ya gansu ba. Suna isa, kamar yadda suka ce, wanka suka fara yi mata, duk tana cikin barci. Bayan sun gama mata wankan ne suka fito da ita, suka sanya mata kayan ladi. Dogon rigar atamfa kafin suka fitar da kayanta suka sanya a bola. Su ma duk suka yi wankar. Daga bisani Jazi da Yak suka fito suka bar Babairo a ciki. Shi ne ya fara amfani da ita a cikin barcinta mai nauyi kafin su ma sauran duk suka aikata tsiyarsu suka bar ta a bedroom ɗin kwance. Da suka dawo a falon suna zaune tare da zukar tabar wiwi, cike suke da jin daɗi da nishaɗi, babu wani alamar fargaba ko ɗar akan abin da suka aikata. Algeria. Mu'allim ya yi gyaran murya ya soma magana cikin sanyin murya. Maryam, a yau na san duk kun girgiza da wannan bakon lamarin da ya auku. Wannan ni na daɗe da sanin akwai ranar da hakan za ta faru, ko ba jima ko ba daɗe, in dai muna raye. To gashi Allah ya kawo ranar da asirin da ke jikin mijinki ya kare. Azra da Arif, yau za ku san waye mahaifinku. Abban ku baƙo ne, ban san asalinsa ba, ban san daga ina yake ba. Na yi masa masauki a gidana wanda da farko mutane suna masa kallon mara hankali. Sai daga baya na fahimci cewa akwai sihiri mai ƙarfi a jikinsa. Cikin ikon Allah na riƙa bashi taimako na rubutu, a haka har Allah ya daidaita shi. Na fahimci shi mutum ne mai natsuwa da ilimin addini. Yana mutunta ni tamkar ni na haife shi. Ya yi tsawon shekaru a tare da ni, yana karantar da magidanta maza a masallaci. Yana da kyawawan halayya da haƙuri. Hakan ne yasa na ɗauki ‘yata Maryam na bashi aurenta ba tare da sanin asalinsa ba. Na yi bincike a kansa tun zuwansa, na gano sihiri aka yi masa, wanda ya sanadin barinsa ƙasarsa zuwa nan. Wannan shine mahaifinku. Mu'allim ya nisa yana kallon fuskokin cike da damuwa a fuskarsa, wanda yana shakkar abin da zai gaya masa a yanzu. Arif da Azara suka soma kuka, Ummi tana taya su. Tausayin abban suke cike da taraddadin akan irin hali da zai farka. Ku yi haƙuri, ku kuma ku gode ma Allah cewa mahaifinku zai farka cikin tunaninsa, sannan za ku san asalinsa na zahiri. Sai dai a yanzu lamura za su sauya. Lallai a cikin biyu dole a samu sakamako abu guda. Ko ya farka cikin rashin sanin mu su waye a gare shi, sai rayuwarsa na baya da halin da ahalinsa zai tuna, ko kuma zai farka cikin sanin mu da kuma rayuwarsa na baya da ahalinsa. Rushiya da kuka Ummi ta, na shiga uku. Ta yaya zai farka ya manta da mu? In haka ta faru Mu'allim, to ya zan yi da kaina da yarana? Ki kwantar da hankalinki, ba abin da ya fi ƙarfin Allah, cewar Abul Islam. Insha Allah, ko da ya farka bai tuna mu ba, zai ci gaba da shan magani da rubutun ayoyin Allah. Tunaninsa zai dawo da komai yanda zai gane mu suwaye a gare shi. Da yardar Allah zai iya tashi a kowane lokaci. Don haka a nan zan kwana har zuwa wayewar gari mu ga yadda farkawarsa zai zama. Mu'allim, addu'a dai za mu ƙara dagewa da shi. Allah ya yi mana gaba ɗaya ya tada kafaɗinsa cikin aminci da yardar Allah, cewar Ammu kakarsu Azra. Nan dai suka haɗu Mu'allim, Abul Muslim, Ammu suna ta lallashin su Ami har suka samu suka yi shiru. Washe gari da misalin ƙarfe 10:15 na safe, duk su Mu'allim suna zaune a ɗakin Abba, zaune bisa ƙaton dadduma suna karanta Alƙur'ani. Abba a hankali ya soma buɗe idonsa har ya buɗe su gaba ɗaya, cikin muryar bacci ya shiga kalmar shahada tare da hailala da tasbihi, sai kuma ya tashi zaune zumbar kamar an tsikare shi. Rabi, Rabi, tashi, asbahi ta yi, mun makara, ina Imran? Ya ce cikin harshen Hausa. A gigice Ummi ta miƙe tsaye da su Azra suna masa wani irin kallo cike da tsoro. Mu'allim ya miƙe yana hamdala ya iso gefen gadon. Sannu bawan Allah, ya ce masa cikin Larabci. Abba ya bi Mu'allim da ido can sai ya dafe kansa saboda wani mugun sarawa da ya kulle idanunsa ya shiga tunanin a ina ya san Mu'allim. Komawa ya a hankali ya kwanta a bayan sa rigingine, bai sake furta komai ba. An ɗauki tsayin minti 15 a haka, ɗakin shiru sai kukan AC da ke bada sauri, sai kuma kukan su Azra da shashekarsu. Ummi ta rungume su duk biyun, hawaye na bin kuncinta.
A hankali Abba ya kuma buɗe idon sai taso ya zauna ya kalli Mu'allim ya ce cikin raunin murya da Larabci, "Ya Mu'allim, ina mata ta Rabi da ɗana Imran?" A wannan karan ya gane Mu'allim. A gigice Ummi take kallonsa, wanda su ma yaran kallonsa suke a rikice. Mu'allim ya murmushi ya ce cikin dakiya, "Suna nan lafiya ƙalau. Yanzu dai bar wannan maganar, ka tashi kai wanka, ka rama sallolin da ke kanka. Ba zan iya komai ba har sai na sanya Rabi'atu da ɗana Imran a idona. Wayyo Allah na, Mu'allim bai tuna mu ba. Na shiga uku, wace ce kuma Rabi'a da wani Imran?" Cewar Ummi tana dafe kanta da ya yi mata nauyi cike da matsanancin kuka. Abba ya kai kallonta gare ta, ya ƙura mata ido yana son tuna wace ce ita. Kansa da ya ji yana son fashewa saboda azabar ciwo yasa dole ya haƙura da son tuna wace ce ita. Sai ya rarrafa ya sauka a gadon. "Mu'allim, ina toilet?" Ya magana yana dubar Mu'allim. Mu'allim ya masa nuni da toilet ɗin sai ya kutsa kai cikin. Su Azara sai kuka suke, wanda a yanzu hawaye ne ke fita ba sautin kuka. Minti 20 ya ɗauka a toilet kafin ya fito ya kalle su fuska ɗaure.
Ku bani wuri in shirya, ya ce cikin Larabci. Sun suka fita, ya sa ki ya rufe ɗakin, ya shiga tambayar kansa. Su wa wa'annan mutanen da ba sa jin Hausa sai Larabci? Wa ina nake ne? Ya yi maganar da son jin amsa, sai dai ba kowa a ɗakin. Cikin hanzari ya sanya kayan da Mu'allim ya aje masa a gefen gado, ya shimfiɗa sallah ya gabatar da sallar asbahi wanda yake tunanin shine ake bin sa na tun wancan lokacin. Yana idarwa ya fito yana bin hanya tare da kalle-kalle. Yana son tuna kamar ya san gidan, amma ya kasa tunawa. A haka ya kai falon gidan ya zauna a tsakiyar falon yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ya Mu'allim, na shirya, dan Allah ka kai ni gurin matata Rabi'atu da yaro na Imran. Mu'allim ya bi shi da kallo domin yana son sanin sunansa na asali, don a wancan karan ya ce masa Sa'id. Bawan Allah, ya sunanka? Sunana Sa'id, dan uwana kuma Murtala, sai matata Rabi'atu da kuma ɗana Imran. Ya Mu'allim, ku suwaye ne dan Allah, kuma me ya kawo ni gidanku? Ya nake jin kaina kamar sabon mutum, surata ta sauya akan da, duk na tsufa kamar ba ni ba. Zuciyata tana shakku akan kuma Mu'allim, ya aka yi na waye ka haka? Dan Allah ka fitar da ni haske. Kuma wannan yaran da ke kama da ni fa, su suwaye ne? Wace ce wannan matar? Dan Allah ka kai ni gurin ahalina. Ya karasa maganar muryar sana rawa, kansa ya ɗauki zafi yana sarawa. Kama kansa ya da hannu biyu saboda ɗakin yana juya masa, jiri yana ɗibarsa. Mu'allim ya taso da sauri ya kama masa hannu, ya je ya zauna da shi akan kushin. Ya sa Arif ya ɗauko masa ruwan Zamzam, ya yi tofin wasu ayoyi a ciki ya bashi ya sha. Mu'allim ya sa aka kawo masa abinci. Abba ya zauna a ƙasan kafet ya ci. Sai da ya gama ci ya ƙoshi kafin daga bisani Mu'allim ya soma bashi labarin tun farkon haɗuwarsa har zuwa ranar yau. Abba dafe kunnensa yayi ya shiga kokawa da ƙwaƙwalwarsa akan son tuno komai. Nan take abubuwa suka dawo masa sabo, kansa ya hautsi ne, nan take ya saki wani ihu ya faɗi ƙasa a sume.
To masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.